Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
'Yan uwa, mun ƙara ce da ku barkanmu da warhaka. Yau muna rana ta uku, wato Juma'a bayan Laraba. Yau kuma za mu ƙara ci gaba da gargaɗi da Ubangijinmu Yesu Almasihu yake ƙara faɗakar da mu. Misali, a wanga zamani da muke ciki, mutane da yawa suna cikin baƙin ciki, damuwa, fargaba da abubuwa da yawa saboda abubuwan da ke faruwa a cikin wannan lokaci. A cikin bishara, 'yan uwa, Yesu ya yi muna magana a lokacin da wasu mutane suka zo wurin shi suka ce mishi, "Malam, me yasa almajiranka ba su kan yi azumi?" Yesu ya misalta azumi da damuwa, baƙin ciki, fargaba, rashin natsuwa, kamar yadda muke a wanga lokaci yanzu. Amma amsan da Yesu ya ba mutanen nan ya ce, baya yiwuwa abokan ango su yi baƙin ciki domin suna tare da ango. Yesu ya kira mu, mu masu bi Krista, abokansa, shi ne angon, mu abokansa ne. Baya yiwuwa wanda ke tare da Yesu kullum ya zama yana da baƙin ciki. Saboda wanda ke tare da Yesu shi mai nasara ne. Wanda ke tare da Yesu baya da wani abu da zai tsorata shi. Shi yasa ya ce abokan ango ba za su yi baƙin ciki ko suna damuwa suna tare da ango ba. In mun duba ko a aure, yayin da abokin ango ko abokan ango suke tare da ango da abokan amarya, ana shan shagali, za ga kowa na rawa, yana dariya, yana murna, har ya mance da lokacin da zai koma gida ya barci. Wasu ma sukan mance da ana mutuwa saboda jin daɗin ya yi yawa. Yesu ya ce idan muna tare da shi, muna haɗe da shi ta wurin yin addu'a, ta wurin ƙaskantar da kanmu, ba mu da baƙin ciki, ba mu da kuma damuwa. Shi yasa ya ce abokan ango ba za su yi baƙin ciki ba. So 'yan uwa, bishara tana kiranmu ne mu zo mu manne ma Yesu ta wurin addu'a. Muna azumi, muna addu'a saboda 'yan uwanmu, saboda ƙasarmu Najeriya da sauran ƙasashe, saboda 'yan uwanmu da ke wahala, wanda ke cikin yunwa, wanda ke rashin lafiya, wanda ke damuwa. Ba addu'a kaɗai ba ma, har mu ɗauki gangan jikinmu mu ziyarce su, mu gano me suke yi. Abin da muke da shi, shi za mu bayar. Babban abu shine mu yi musu addu'a, mu ƙarfafa su. Shine aikin da Yesu ya yi. A wani bisharan ai mun ji Yesu ya shiga wani gida, ya ƙarfafa mutanen nan ta wurin gaida mai mara lafiya da yi mishi addu'a, ya kuma warke, sun samu ƙarfafawa. Aikinmu ne mu abokansa, mu yi farin ciki. Ubangiji ya ba mu iko na ƙarfafa 'yan uwanmu, mu ma mu ƙarfafa kanmu, mu tsaya ƙafa biyu domin mu yi addu'a, mu yi azumi, ba mu hana kanmu cin abinci kawai ba, sai dai mu nuna ƙauna zuwa ga 'yan uwanmu irin ƙauna da Yesu ya nuna mana, don mu zama cikakkun abokansa. Ubangiji ya ba mu ikon ƙarfafa juna. Allah ya sa wa maganarsa albarka. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.